Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Siya Adnan suka tafi da Hajiya Iya London, inda kuma Zinira ta zauna a ɓangaren Hajiya Iyan tana kuka, sai da su Momi suka lallaɓa ta tukunna ta tashi ta koma ɓangaren su. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Tun daga wannan ranar rayuwar Zinnira ta koma sashin su Jamal. Tana jin daɗin zama da kowa don babu mai tsangwamarta ko nuna mata bambanci. Sai ma wani al'amari mai ƙarfi da ke neman sakuwa tsakaninta da yawa Mus'ab. Duk da har yanzu bai furta mata cewar yana son ta ba, ya bar ransa har sai ta kammala sakandare kamar yadda ya ci buri. Amma sai kaf yake da ita, musamman da ya ga tafiyar Girani ta saka ta shiga wani hali. Ita ko tsaf ta fahimci inda ya dosa, amma take nuna mishi bata gane komai ba. Ɗaukansa take kamar sauran samarin gidan kawai, dan ita bata saka soyayya a lissafin rayuwarta ba, duk da tana jin ya Khalifa a ranta. Amma sai take ɗaukar hakan matsayin ganin girmansa akan taimakon da ya mata wancan karan. Kullum takan yi waya da Khalifa a wayar su Jamal. A nan ne take jin ci gaban da ake samu game da jikin Hajiya Iya da yayin su ke ta kashe kuɗi akan ganin ta samu lafiya. Bata taɓa waya da shi ba, sai dai duk sanda ta buɗe akwati za ta ɗauki abu, takan ci karo da kuɗin da ya bata, bandir guda na 500, sai turaren sa shi ma da ya bata tare duk a ranar da za su tafi, duk da ko sau ɗaya bata taɓa shafa shi ba. Sai da suka cika sati 3 cif da tafiya, Zinnira ta ji muryar Hajiya Iya. Allah sarki, zo ku ga murna da farin ciki ita da su bai ba wasu ba, duk wanda yake a gidan ranar sai ka fahimci yana cikin farin ciki. Dan dai sai da ta gaisa da su. Kwana biyun da yin haka kuma Babba ya dawo daga can ya ƙara sanar musu da ci gaban da aka samu. Hajiya Iya na cikin sati na 7 a London su Zinnira suka samu hutun makaranta. Kai tsaye ta sanarwa Momi tana so ta je gida hutu. Duk da tana waya da su kullum ta wayar su Bahijja. Na ita dai ta wayar an rasa inda ta faɗa har yanzu. Har ma ta haƙura da ta Siminal take komai, itan ta wadatar da su. Ya Khalifa kuma ya mata alƙawarin zuwan mata da wata wayar idan zai zo. Shiri Momi ta mata na zuwa gida ita da Babba, duk da kuwa a nan cikin garin ne. Ranar da suka cika kwana 2 da samun hutu, Musab da kansa ya kai ta gida tare da su Jamal. Ganin Little ɗinta da ya ƙara girma da ƙannenta da mama ya mantar da ita kewar su Bahijja da suka wuce. Tuni suka shiga hira, tana ƙara ba wa mama labarin yadda jikin Hajiya Iya yake ta ƙara samun sauƙi. Amma yayansu ya ce ba za ta dawo ba sai bikin sa Anti Safiya. Maman Sadiq ta ji daɗi sosai don tana ƙaunar Hajiya Iya da zuri'arta ko don karamcin ta gare su. Sai dai kuma a wannan karan ta shirya binciken Zinnira akan samuwar Little. Nan tun ganin yake da ta yi hankalinta bai sake kwanciya ba. Ita har ma zargi take ita ma Hajiya Iya dalilin Little ɗin ne ciwon ta ya motsa. Ba ƙaramin girgiza zukatan su Sakina wannan zuwan na Zinnira ya musu ba, nan su kan sun san ta wuce ajin su yanzu. Samarin unguwar kuwa da suka nuna suna santa a baya, suka dinga bata Zinnira a wajen su, ganin ta ya sake dawo da su gare ta. Sai dai ta ki bawa kowa fuska don burinta ba na aure ba ne, karatu ne kawai yanzu a gabanta. Tana kwana 4 da zuwa sai ga ya Hanif da ya Mas'ud sun zo, wai za su kai ta a mata fasfot, in ji yayansu. Bata fahimci inda zancen ya dosa ba, amma sai ta shirya suka tafi har da Little da tun zuwan su gidan suka janye shi. Shi ko duk da rashin son mutanen sa sai gashi ya saki jiki da su kamar yanda yayi da zuwan su Jamal. Waje-waje suka je kusan uku kuma duk sun jima ba su dawo ba sai yamma lis tare da siyayyar kayan ciye-ciye falleda da suka yi ma Little. Bayan wucewarsu ne Maman Sadiq da ke ma Little shirin bacci ta dubi Zinnira ɗin. Ni ko na ce dama tun kan ki zo nan kin san wannan yayan naku ne Zinnira? Zinnira da ke cin gyaɗa ta ɗago tana kallon mama. Mama, wani yayan a ciki? Kai tsaye mama ta ce Adnan. Shiru Zinnira ce tana kallon mama na wani 'yan sakanni, a ranta tambayar na bata mamaki.
Wai ba da ke nake magana ba ne kika tsaya kina kallo na? Numfashi Zinnira ta sauke don ita ma ta tafi wani tunani ne kuma na daban. Ya haƙuri mama, tambayar ce wallahi ban gane ba. Ba sai kin fahimce ni ba dama ai, amsa zaki bani. Da yar dariya ta ce, a'a wallahi mama, ban san shi ba sai a wannan karan da ya zo gidan. Ban ma taɓa ganin shi ba ni kam. To shi dama aka ce baya zuwa ma ƙasar. Shi da ma aka ce baya zuwa ƙasar, a ina zan san shi mama? Idanu maman Sadiq ta zuba mata cike da nazari kamar za ta yi magana, sai kuma ta shiru ta bar ta kawai. Tashi kai wannan ɗaki tunda barcin nasa yayi nisa. Miƙewa ce ta ɗauki Little da ya bacci tun kan su dawo. Sai da mama za ta yi masa wanka ya farka, ana gama kuma ya sake komawa don ya gaji matuƙa. Nan sun sha yawo. Da kallo kawai maman Sadiq ta bi ta har ta shige ɗakin da Little ɗin. Har ga Allah ranta cike yake fal da fargabar abin da zuciyarta ke ayyana mata a koda yaushe. Tun ganinta da Adnan ɗin, shi kansa Abba da ta bashi labarin zancen ya girgiza shi. Har yau kuma sun kasa daina tattauna magana a duk sanda take tare da shi. Sai dai sun kasa fahimtar komai akan al'amarin sam. To gashi wadda ma suke da hope ɗin za su samu wani bakin zaren a gare ta, ta ce bata ma san shi ba. Duk da ta fahimci Zinnira bata iya ƙarya ba, wannan karan ta gagara gasgata abin da ta faɗa mata akan Adnan ɗin. Washe gari da ta ci burin sake zaunar da ita akan batun, sai ga Mus'ab wai ya zo ɗaukar ta dan za su wuce da sassafe gobe idan Allah ya kai mu wajen Hajiya Iya. A take farin ciki ya bayyana ga Zinnira, ta hau shiri. Maman Sadiq kuma suka hau gaisuwa da Hajiya Iya ta wayar Mus'ab ɗin. Sai da suka gama wayar ne ta miƙe ta shiga haɗa ma Hajiya Iya ‘yar tsarabar da ta san za ta ji daɗin ta idan an kai mata. Cikin ƙanƙanin lokaci Zinnira ta gama shirin ta tsaf suka wuce bayan sun yi sallama da Abba ta waya. Duk da dama jiya mama ta sanar masa fitar su Zinnira ɗin, shine ya ɗan yi zargin ko wajen Hajiya Iya za su je dama. To amma bai yi tunanin tafiyar haka kusa ba. Tunda suka iso gidan suka haɗu da su Jamal suke ta murnar tafiyar, musamman ma ita da ko jirgin ƙasa bata taɓa shiga ba. Dan su huɗu kawai za su je ashe. Ita, Jamal, Minal, Bahijja. A nan ma ko da ta dawo ba zaman suka yi ba, fita suka sake ita da Mus'ab. Ta ƙarasa abin da ya rage mata, tunda wannan ne karanta na farko da za ta ƙetare Naija. Abinka da maganar kuɗi, sai gashi a tsakanin fitar su ta jiya da ta yau an kammala komai, tunda dama ƙasar tamu wa ka sani ne wa ya san ka. Suna dawowa sashin Hajiya Iya ta je ta ɗauko abin da za ta buƙata. Suka shirya kayan su tsaf, duk da ba wasu uban kaya suka ɗauka ba. Gara ita ma ta haɗa ma Hajiya Iya da sakonta na wajen mama da kuma abin da ta ci a ɗauko mata a cikin ɗakin nata. Abin mamaki, yau sai ga Zinni ta danya mai tallar riɗi da gyaɗa a airport za a ƙasar Birtaniya. Babu wani ɓoye-ɓoye, murnarta take nuna a fili, musamman da suka yi so airport ɗin. Aiko su Jamal suka tasa ta a gaba da tsokana suna dariya. Ko a jikinta don iya gaskiyar da ta faɗa. Bayan kammala tsarabe-tsaraben airport, jirgin su ya daga zuwa ƙasar Birtaniya. Zuciyar Zinnira cike tab da tsoro lokacin da jirgi zai tashi, dan sai da ta kankame hannun Bahijja da ke kusa da ita. Hanjin cikin ta ya wulƙita tamkar za ta amayo da shi. Sai da jirgin ya gama daidaita a gajimare, ta buɗe idanuwanta tana sauke tagwayen ajiyar zuciya. Tun Zinnira na marmarin tafiyar da dokiyar ta fara kosawa. Nan ba ta jimirin dogon zama. Lokacin da jirgin ya samu kaiwa ƙasa, ji ta kamar ta mafi kowa farin ciki. Tsabar gajiyar da ta yi da kaguwar son ganin Hajiya Iya. A wannan gabar ba ita kaɗai ce ba ƙauya ba, ta su Jamal ɗin ƙauyawa suka koma, dan shine karansu na farkon zuwa su ƙasar London. A yayin saukowar tasu Jamal ne gaba, ita a bayansu, sai Bahijja da Minal biye da su. Kowanne yana janye da trolley ɗinsa ƙarama a hannu. A kallo guda dole ne su burge ka, musamman da suka kasance a ganiyar shekarunsu ta ƙuruciya. Minal da ke ƙarshen su ce Allah ya bata ikon hango ya Khalifa. Cike da jin daɗi da zumuɗi ta ce, "Guys, ga ya Khalifa can." Kusan da a tare suka kalli inda ta nuna ɗin, hakan ya daidai da ɗagowar Khalifa ɗin. Shi ma idanuwansa suka hango masa su. A tare suka nufi juna cike da zumuɗi da farin ciki. Jama'a da shige jikinsa su ma su bai ji haka. Hannu ya mika Zinnira alamar ta zo, ita ma sai ta noke kafaɗa tana murmushi. Sosai hakan da ta yi ya bala'in burge shi. Ya saki gannansa yana nufo Inda take, fuska ɗauke da murmushi. Gimbiyar mata ke ta daban ce fa. A bazata kalmar ta zo ma Zinira daga bakin nasa kamar yadda shi ma ta zo mishi a sabutar baki. Ta ɗago manyan idanuwanta cikin nasa tana wani waro su irin alamar dai mamaki ɗin nan. Kansa ya girgiza mata shi ma yana waro nasa idanuwa. Dariyarsa na ƙara faɗaɗa. Babu shiri Zinira ta yi dariya. Ta saka tafin hannunta ta rufe fuskar da dan ta ji kunya sosai. Su Jamal da ke musu dariya su ma suka shiga gaishe shi. Da kulawa ya amsa musu har ita Zinnira da ta samu ta gaishe shi a ƙarshe. Daga haka suka nufi taxi suka shiga, yana faɗin, "Ku yi haƙuri fa. Nan kun san ajiye mota ga talaka sai ya yi nishi. Motar gidan yayanmu ya fita wajen aiki da ita." Cikin rashin damuwa da wannan suka shiga dariyar maganarsa, sai ma suka koma tambayar sa Hajiya Iya. A take ya fara ba su labarin tana nan suna zuba tsiya da Anti Fara, yana ba su labarin rikicin da ake yi a gidan, suna ta kwasar dariya. Sai dai ko sau ɗaya Zinira bata saka baki a hirar tasu ba. Murmushi kawai take yi tana dai sauraron su da kallon hanya. Zuciyarta na yaba kyawun ƙasar Birtaniya da tsarinta, tare da godiya ga Allah da ya bata damar ƙetare ƙasarta zuwa wata ƙasar ba tare da ko a mafarki hakan ya taɓa zuwan mata a cikin ranta ba. Sai da suka iso inda ya dace ta kawo numfashi, waje ne da ya samu tsararrun gine-gine da burgewa ga mai kallo. Babu wani hayaniya a wajen dan sai maka ɗauka ba gida ba ne, wata ma'aikata ce. Su kan sai bayan shiga su ainihin cikin estate ɗin suka fahimci nan ne fa inda gidan yayan nasu yake kenan. Sun haɗu da mutane ɗaiɗai da ke kai da kawowa, kamar masu fita da masu shigowa. Duk da kasancewar ginin estate ɗin a dunkule yake waje ɗaya, idan ka shiga baka da alaƙa da na kowanne. Abinda kawai zaka yi nufar hanyar da za ta kai ka ainihin lambar naka building ɗin. Abinda kuma zai burge ka a rayuwar wajen, babu ruwan wani da wani. Iyakarka kawai hello idan an gamu da juna. Zinira da ke ta tunani a ranta take ta ayyana dole ne Turawa su dinga ganin mu a banza. Dan duk wani jin daɗin duniya tamkar an tattara shi ne a gare su. Ba su san wani tashin hankalin rayuwa ba su kam. Afirka ƙasashe ƙasashe nan kawai ya ishi bawa da yunwa. Nan na ajiyar zuciya ta sauke saboda taɓatan da Bahijja ta ce, "Ya ba baby, ina kika tafi ne haka?" Ɗan murmushi Zinnira ta yi ta dukar da kanta saboda kallon da Khalifa ya kafe ta da shi. A hankali ta ja trolley ɗinta ta fito daga cikin taxi ɗin tana gyara handbag ɗinta. Jamal sarkin tsokana ya ce, "Ashe ni ƙauyenci ma kaɗan ne, ga wadda ta fi ni." Harara ta zuba mishi da kai mishi duka ya goce yana dariya. Khalifa ya girgiza kansa yana nufar ƙofar da za ta sada su da gidan na yayin nasu yana faɗin, "Ku dai tuna a ina kuke yanzu, ko kuma ku koma Najeriya ba a yanda kuka zo Birtaniya ba." Dukansu sun fahimci inda zancen nasa ya dosa, na haka duk suka yi karamar dariya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Tunda suka shigo falon kan man kan kowa ya tsiyaye ta suka koma santin zuciya. Suna ji a ransu dole ne Anti Fara da take hura musu hanci. Ashe ta san abin da ta taka. A ɗan korido ɗin kafin ka shiga ainihin falo da suka cire takalman suka saka cikin durowar da ke a wajen, alamar ba a buƙatar ganin su a wajen. Takalma na zaman gida Khalifa ya ciro daga cikin durowa ɗin ya mika musu. Kowa ya cire ya saka nasa suka shigo ainihin falon da ya tsaro har ya gaji. Sai ka rantse ma ba a amfani da shi tsabar yanda yake fes. Tozali da Hajiya Iya da ke hakimce zaune ta ƙara kyau ya mantar da su a ina suke. Suka manta da santin da suke tuni suka yada jakunkunan suka nufe ta da gudu cike da ihun farin ciki suka ɗane ta. Ita ma dai cike da farin cikin ta tarbe su tana dariya da jin ƙaunar jikokin nata da kuma kewarsu da ta yi. Cikin bacin rai Fara ta fito daga wani lungu don jin hayaniya na neman halaka mata kunnuwa. Sanye take cikin wando dogo da riga da suka yi mata kyau ainun. Taku take cike da isa da kasaita, fuska a yatsine ta ja ta tsaya turus tana duban su alamar bata ma san da zuwan su ba. Dan sosai mamakin ganin nasu ke bayyana mata akan fuska kuru-kuru.
Gashi kuma babu damar magana saboda Hajiya Iya. Sai dai wani kallon tsantsan takaici take ma Khalifa da shi ma kai tsaye ita ɗin yake duba. Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta janye idanuwanta da aka kansa ta maida kansu Minal. Da sai yanzu nasu idanuwan suka ganta. Duk da sun san halinta na wulakanci, sai suka ƙoƙarin nuna murnar ganinta, suna gaishe ta cike da girmamawa. Ko dan darajar wanda ya ajiye ta a gidan. A yatsuna ta amsa musu, ɓacin ranta na ƙara fitowa saboda ta kasa ɓoyewa. Ta kafe Zinira da kallo da kallon inda take ita bata yi ba. Zinira da bata san tana yi ba, gaba ɗaya hankalinta na kan Hajiya Iya. Bata san da zuwanta wajen ba. Lura da kallon da Fara ke ma Zinira ɗin da ya sa Khalifa kiran sunanta. Ta juyo fuskar ta ɗauke da murmushi da take ma Hajiya Iya. Ta dube shi ba tare da ta yi magana ba, ya nuna mata Fara. Da iya gaskiya ta ce, "Ayya anti, ki yi haƙuri, ban san kin fito ba ne. Mun same ku lafiya a jikin girani?" Wani irin zagi Fara ta kunduma a cikin ranta. Tana kafe Zinira da wani shegen kallo don babu abin da ta hango a zancenta sai tsantsan rainin wayo a gare ta. Ba tare da ta amsa Zinira ba, ta bar wajen cike da takunta na ƙasaita da izza, kai ka ce wata sarauniya ce. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.